Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka. To, domin ci gaba da kawo muku halin da Mahmud yake ciki, wato yaron nan da tun farko muka nuno muku shi a Salinga TV domin neman agajin al'umma lokacin da ainihin gobara ya kama shi, wato kwanan shi 9 a gida, ba a sami yadda aka yi ba aka yi shi asibiti sai da muka nuna muku shi ta Salinga TV. A lokacin al'umma da dama sun kawo ɗauki da ainihin taimako, masu 50,000, masu 30,000, kaza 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 dai. Ba zan manta ba, akwai al'umma musamman wanda suke a nan jihar Kaduna da kuma ainihin Saudiya, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske gurin ainihin taimaka ma wannan bawan Allah har aka kai shi asibitin Shika. To, ga dai hotuna kuna ganin irin halin da ake ciki. To, daga baya dai daga asibitin Shika aka mai transfer, wato aka yi referral ɗin shi, aka dawo da shi nan asibitin 44 da ke nan jihar Kaduna, wato inda aka fi sani da asibitin sojoji. To, har yanzu dai ana nan ana ta ainihin kula da wannan yaro kusan watanni 5 zuwa 6 kenan, ba a manta ba, kamar yadda ainihin bidiyo ɗin yake ta zuwa muku. Akwai wata baiwa Allah, Hajiya Amina, take UK, ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske kamar yadda kowa ma yi, domin ta ɗauki nauyin magungunan da ake rubuta mishi. Ta share kusan wata 2 cir, duk maganin da aka rubuta mishi ita take ɗaukan nauyi, take ainihin biya. To, Allah ya saka miki da alkhairi tare da duk wanda ya sa hannu a ciki. Alhaji Shehu ABG shi ma ya yi ƙoƙari, speaker na ainihin majalisar Kaduna, wato Zailani, Honorable Zailani, shi ma ya yi ƙoƙari, da kuma ainihin ɗan majalisa shi ma na tarayya a nan jihar Kaduna, shi ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda ake mishi laƙabi da Farar Aniya. Al'umma da dama wanda ba zan iya ambatan sunayensu ba. To, yanzu dai ga halin da shi wannan yaro ke ciki, kamar yadda muka sake leƙawa wannan asibiti na 44. Kamar dama tun farko an gaya ma al'umma cewa wannan yaro fa zai ɗauki lokaci kafin ya warke, saboda ƙonan ainihin ya ƙone sosai. Al'umma suna iyakacin ƙoƙarinsu, akwai wanda sukan turo mana saƙo ta account ɗinmu, wayansu kuma suka yi tattaki su tafi can asibiti inda yake a kwance. To, ga dai halin da Mahmud yake ciki. Kusan alhamdulillahi an mishi operation, yau kwana 3 kenan da aka ɗibi nama cinyansa aka ainihin sa a nan wajen wuyarsa, ga kuma operation da aka yi a wajen fuskarsa. Za ku iya ganin hotuna daban-daban lokacin da yake da da kuma halin da yake ciki yanzu. Yanzu aikin da aka yi, mun zanta da mahaifin yaron, bari kuma ku ji irin abin da ake nema domin ci gaba da yi masa magani. Sannu ku? Allah sauƙe ko Allah baka lafiya. Allah sauƙe. Sannu, Allah sauƙe.
To, alhamdulillahi, Mahmud yana samun sauƙi. Saboda haka ina miƙa godiya ta gare ku, ga ita kanta Hajiyar take taimakawa da sauran al'umma da suke taimakawa da addu'a. Ubangiji Allah ya sakan kama kowa da alkhairi. Mahmud dai alhamdulillah, ga dukkanin alamu yana samun sauƙi. Yana samun sauƙi sosai. Sai maganan aiki ko? To, an yi aiki, mu an zo an ɗauke shi akan gado, an tafi da shi tiyata room. Saboda haka bayan an dawo daga tiyata room ne aka kira mu ake cewa ga abin da za a biya kuɗin tiyata. Wanda mu da muna zaton cewar sai an gaya mana kuɗin sannan za a tafi da shi. To, sai da aka fito da shi sannan ake gaya mana.
Nawa suka ce?
Za mu biya kuɗi 150,000. To, shine halin da ake ciki yanzu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya sa wannan abin cikin mizanin kowa.
To, yanzu dai za mu nemi taimako ga al'umma, ga ita musamman ita Hajiya Amina da kuma sauran al'umma wanda suka saba ainihin taimakawa, insha Allah.
Allah ya saka kanka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka kanka da alkhairi.
To, muna fata duk wanda ya ga wannan bidiyo, don Allah ga namban waya ta nan, ga kuma account number na Salinga Development Foundation guda biyu, ɗaya na National Microfinance Bank, ɗaya kuma na Zenith Bank. Don Allah a taimaka domin a ga an ceto rayuwar wannan yaro, domin za mu iya cewa an ce aski ya zo gaban goshi dama ya fi zafi. To, muna fata Allah ya taimaka kuma ya sa al'umma su ci gaba da taimakawa, kada a gajiya. Salisu Umar nake cewa muna godiya ga masu kallon Salinga TV, suna subscribing, suna liking, kuma suna sharing. Mun gode.